منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukaki sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 14 da watan 11 shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 3 da watan 6 shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Baƙara, aya ta 254. Wannan shine majalisinmu na 55 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan tafsiri a gidan rediyon Murya Adar a wannan garin Tawa, wanda ake kama sa 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar abubuwa daban-daban, su ma Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A darasin da ya gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa lalle waɗancan manzanni da annabawa, Allah ya fifita wasunsu akan wasu. Daga cikin waɗanda aka fifita akwai waɗanda suka yi magana kai tsaye da Ubangiji Maɗaukakin sarki ba tare da sun gansa ba. Wannan su ne annabawa ko manzanni guda uku. Na farkonsa shine Annabi Adam, na biyu shine Annabi Musa, da kuma na ƙarshe fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suka yi magana da Ubangiji. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗannan annabawa da manzannin gaba ɗaya. Allah ya ce ya baiwa Annabi Isa ɗan ɗan na Maryama ayoyi bayyanannu, sannan kuma Allah ya ƙarfafa shi da mala'ika Jibril akai ya tallafa masa a cikin duk abun da zai gudanar. Allah ya ce da ya so fa da waɗanda suka kasance ba kandanmu da ba su yaƙi junansu ba, bayan hujjoji sun zo musu bayyanannu daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, sai dai sun samu saɓani da junansu, akwai waɗanda suka yi imani kuma akwai wanda suka kafurce. Allah ya ce da ya nufa da ba su yi wannan yaƙar junansu ba, sai dai Allah shine yake aikata abun da yake nufata. Daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ciyar daga abun da Allah ya arzikita ku kandan wani ini ya zo. Wannan ini fa idan ya zo babu wani musanya da za a yi, ka ba da dukiyarka a baka wani abu a wannan ini na alkiyama babu. Sannan kuma babu wata abuta da za ta iya amfanar da kai wani abu idan ka zo gaban Allah ba da imani ba. Sannan kuma babu abun da zai cece ka gaban Allah sai aikin da kai. Allah ya ce kafirai su ne mayya-mayyan azzalumai, waɗanda suka ɗauki bauta da ya kamata amma Allah suka yi ma wani, to wannan su ne babban zaluncin da ɗan adam zai yi a cikin rayuwa. Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci na. Wannan yake nuna cewa duk inda kafuri yake, in dai bai musulunta ba, Allah ya ce wuta ce makomarsu, kuma su ne mayya-mayyan waɗanda suka zalunci kansu. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am, Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu Allah la ilaha illa huwa, ba abun da ya cancanta a bauta ma sai shi kadai, alhayyu wanda yake da rayuwa wadda ta dace da shi, alqayyum wanda kuma ya tsayu akan zatinsa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya ɗaukar Ubangiji balantana bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ga Allah ne duk abun da yake sama da duk abun da yake ƙasa, to na Ubangiji Allah ne. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, wane ne zai yi ceto a wurin Ubangiji face sai da izinin Allah? Ya alamu, Allah ya san ma baina aidihim, abun da yake a gaba da bayu, wa ma khalfahum, da abun da yake a bayansu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba wani abu da ya kewaye game da ilimin Ubangiji sai fa abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, al kursiyyu ta Ubangiji ta yalwaci sammai da ƙasai. Wala yu'iduhu hifzuhuma, sannan tsare waɗannan ababen bai yi ma Ubangiji nauyi ba. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine maɗaukaki wanda yake mai girma. Wannan aya kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya fitar a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an, da Imam Ibn Kasir da kuma malaman tafsiri gaba ɗaya har zuwa na irin wannan zamanin su Imam Sa'idi da Imam Al-Allama Al-Usaimin suke cewa hazihi al-aya a'zamu ayatin fi kitabillah. Wannan aya tana cikin ayoyi ko kuma ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Imam Tantawi a cikin tafsirinsa na Al-Wasit yake cewa hazihi al-aya afdalu ayatin fil Qur'an. Wannan aya ita ce mafificiyar aya a cikin Alƙur'ani. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa a Sahih, hadisi na 710 a cikin Kitabul Musafirin, yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da Ubay bin Ka'ab.
Ubay bin Ka'ab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa cewa, ya Ubay, ayyu ayatin fi kitabillahi a'zamu? Wace aya ce a cikin Alƙur'ani tafi kowace aya girma, tafi kowace aya daraja, tafi kowace aya girma? Ƙala, sai Ubay ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne kaɗai suka yi mafi sani akan haka. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan tambaya so uku, sannan Ubay bin Ka'ab yake cewa, hiya ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ila akhir al-aya. Ubay ya ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani to ita ce ayatul kursi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi kirjinsa ya ce, liyahnikal ilma Abal Munzir. Yace Abal Munzir Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya maka baiwa ta ilimi. Lalle kam a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya babu wata aya wadda ta kai girma na wannan aya ta ayatul kursi. Manzo Allah yake cewa, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, inna laha lisanan wa shafataini. Lalle wannan aya tana da halshe kuma tana da labba guda biyu. Tuqaddisul malaku inda saqil arsh, wanda mala'iku suke tasbihi, suke tsarkake ubangijinsu da wannan aya a wajen al'arshi na Ubangiji mai girma. Imam Tantawi yake cewa abinda ake nuhi da afdalu aya ko kuma azamu ayatun fil Qur'an, anna thawaba ala qira'atiha aktsaru minhu ala ghairiha min al-ayati, cewa ladar da mutum zai samu idan ya karanta wannan aya, to lalle ya fifici ladar da mutum zai samu akan wasu ayoyi na Qur'ani da zai karanta. Kowane harafi na Alƙur'ani idan mutum ya karanta yana da lada 10, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan harafin guda 10 da za a baka, kowane ɗaya za a baka lada guda 10 in ka karanta harafi guda ɗaya. To wannan aya ita idan ka karanta ta zaka samu wannan duk harafi lada 10, sannan kuma da ƙarin wata falala da ƙarin wata daraja wadda in ka karanta wata ayar ba za ka same ta ba. Wannan shine Imam Tantawi yake nuhi, yake cewa ana nufi da afdalu aya ko kuma azamu aya fil Qur'an. Yace hadha huwa tahqiqu fi tabdil ba'd ayatil Qur'an ala ba'd. Wannan yake nuna hadisin da manzo Allah yake cewa aya mafi girma ko mafi daraja a cikin Qur'ani ita ce wannan aya. To ta samu wannan darajar ne ta yadda idan ka karanta ta, bayan lada na kowane harafi kuma za ka samu ƙari na wata falala ta daban. Sannan kuma ya ci gaba da cewa, wali annaha jumi'at min ahkamil uluhiyyati wa sifatil ilah at-thubutiyyah was-salbiyyah. Yake cewa wannan ayat ta tattaro siffofi na Ubangiji wanda suka cancanta da Ubangiji da kuma sunaye na Ubangiji wanda suka dace da shi, sannan kuma da abun da suka koro da Ubangiji maɗaukakin sarki kamar rishin bacci da rishin gyangyaɗi. Wannan ayar gaba ɗaya ta tattaro sa. Yake cewa hadisi ya tabbata daga Aba Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, li kulli shay'in sanamun, kowane abu yana da abun da yake sama a gare sa, yana da tozo gaba ɗaya. To ya ce inna sinamul Qur'an al-Baqara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Alqur'ani abun da yafi sama ita ce suratul Baqara. Wa fiha ayatun afdalu ayatun wa hiya ayatul kursi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Baqara kuma akwai aya wadda tafi kowace aya girma da daraja cikin Alqur'ani, tana nan cikin Baqara, ita ce ayatul kursi. Malam ya ci gaba da cewa, wa qad ishtamalat hadhihi al-aya al-karima ala ashr jumlin fiha. Wannan aya ta tattaro jumloli guda 10 cikakku a cikinta. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Idan ka kilga jumla jumla, to jumloli guda 10 zaka samu a cikin wannan aya ita kaɗai tilo. To haka Imam Nasir Sa'di yake cewa wannan aya ta samu wannan darajar ne fa ta yadda ta tattaro waɗannan siffofi na Ubangiji da kuma abun da ya koru wanda ba za a jingina ma Allah ba maɗaukakin sarki. Falalatta ta farko kenan wannan aya. Falalatta ta biyu, hadisi ya tabbata daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa man qara'a ayatul kursi fi dubur kulli salatin lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut. Idan mutum duk wanda yake karanta ayatul kursi bayan ya ƙara kowace sallah ta farilla, to ba abun da zai hana mu wannan mutumin shiga aljanna sai mutuwa. Idan kuma kana son ka gwada, aka ce sai ka mutu ka gani yayin da kake karanta wannan ayatul kursi a cikin kowane ƙarshen sallarka ta farilla. Kaga wannan yake ƙara nuna maka darajar wannan aya mai girma. Idan kana karanta ta a cikin kowace sallarka ta farilla, ka sallame sallah, zaka karanta ayatul kursi bayan cikin azkarkin da kake na bayan sallar farilla, to lalle manzo Allah ya ce ba abun da zai hana ka ka shiga aljanna sai mutuwa. Allah ya sa mu dace. Daga cikin falalan wannan aya, ana karanta ta domin ta kasance tsari da aljannu. Idan mutum yana karanta wannan aya, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo masa tsari daga aljannu, ba za su dame sa ba ko kuma ba za su shafe sa ba, musamman lokacin da mutum zai yi bacci. Tana cikin azkar wanda ake game hannu a karanta su lokacin da za a yi bacci, da kuma ƙarshen suratul Baqara, wato Amanar Rasul, bayan qul huwallahu da mu'awwizataini wanda ake karantawa, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama mutum kariya. Hadisi ya tabbata daga dai Ubay ibn Ka'ab yake kawo wannan hadisi wanda Imam Hakim ya kasa a cikin Al-Mustadrak, hadisi na 516. Haka Ibn Hibban shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin littafin sa As-Sahih, hadisi na 1724, yake cewa Ubay bin Ka'ab ya gaya ma ɗanɗansa cewa wata rana Ubay bin Ka'ab yana kula da abun da suke ci a cikin gida. Suna da dabino da suke ci, kamar kai ne ka ce kuna da wata shinkafa da ake ajewa cikin gida ana ci kowane lokaci. Kaga idan ta ƙare zaka kai ka so. To haka Ubay bin Ka'ab yake da wannan shi ma jakar tashi ta dabino a cikin gida. Yace yau da gobe sai ya ga wannan jakan tana yin ƙasa, tana yin ƙasa, tana ragewa. Yayi mamakin abin da ya kamata a ce yana kwana 10, kuma kwana 5 yake yi a cikin gida. Kuma wancan lokacin mun san matan sahabbai ba irin matan mu ba ne ba da za ta kwashe shinkafa ta yi kyauta da ita, ba sani ba idan abu ke ta tazo ko wata tazo. To wancan su suna yin gaskiya ne. Yana ga abin da ya kamata ya kwanaki masu yawa, to ba zai kai waɗannan kwanakin ba sai ya ƙare. Yace to menene yake ƙara wannan abun? Yace zai tsaya ya lura ya ga menene yake rage wannan abun. Yace yana cikin haka a wani dare sai wani dabba ta zo a wurin. Dabbar ta tafi ta sa hannunta a cikin wannan jakar, sai ya kame hannu, ya riƙe hannu. Ka san babban sahabi ne. Yace wannan hannun shi kamar hannun kare yake, sannan kuma gashi irin na karnuka. Yace wannan dai ba kare ne ba. Yace kai menene? Yace shi aljani ne, daga cikin aljannu ma mayya mayya aljannu. Kuma sai Ubay ya ce masa, to me ya kaka a gidana ɗiban wanga abun? Yace an labari ya zo mini cewa kai mutum ne nagari kuma kana yin kyauta, ni kuma ina da buƙata ya sani zaka gidanka domin in ɗiba, ta yadda kenan ko na ɗiba ba za ka ji a jikinka ba, kuma lalle lalle ba za ka kama ni da laihi ba. Ubay bin Ka'ab ya ce ƙwarai ko haka ne. Wai ku aljanu, wani abu ne ɗan adam zashi domin Allah ya kare shi daga sharrin ku? Wannan aljanin ya ce masa karanta ayatul kursiyu tana sawa Allah ya kare mu ɗan adam daga sharrin mu. Wannan yake ƙara nuna maka cewa ashe idan mutum yana karanta ayatul kursi, to lalle Allah Maɗaukakin sarki zai kawo masa mafita. Haka Imam al-Bukhari ya kawo hadisi mu'allaq, amma ya kashi da sigatul jazm ta cewa qala. Imam al-Bukhari ya kawo hadisi har zuwa daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sa gadi na zakkar kono da ake amsowa. Idan aka tattaro zakkar kono, to sai ana ba shi gadin ta domin in ta kai wani lokaci sai a raba ma talakawa. Wannan sahabin Aba Hurairata yana faken wannan abun, to sai wani lokaci yana ga wannan abun yana ƙara yi baya, yana ƙara yi baya, kuma ba fiddawa ake ba, ana raba ma kowa. Yace to sai ya lura ya ga wanda ke zawwa shi sace wannan abun. Wannan sahabi yana cikin gadin wannan abun, ya ce sai ga wata dabba ta zo kamar giwa. Yace da ta zo sai ta narke, ta yi sululu, sai ta shige cikin wannan wurin. Yace to yau ake yin ta kenan. Wannan dabba ta shiga ta ɗobo abun da ta ɗobo, ta fito, ta koma kamar giwarta, kawai sai ya ci kwalarta ta baya. To kaga wannan sahabin kenan, in kai na dai ka ruga da gudu. To wannan sahabin ya ce, "Kai, kai wane ne kuma daga ina, menene yasa kake wannan sata?" Yace lalle shi mabukaci ne, lacci zana, yana da iyali, kuma shi ya zaka ya dan diba cikin wannan zakka ta kono, saboda ya ga abin da za a raba ma talakawa ne, kuma shi ya ga ya cancanta a bashi. Aba Hurairah ya ce masa, "Ƙwarai ko haka ne, ba matsala, tafi." Aka yi haka so uku. To da Aba Hurairah ya kama sa karo na uku, ya ce masa, "Fa to lalle yanzu ba makawa sai na kai ka wurin manzo Allah." Ya ce masa, "A'a, gakka kai ni, zan gaya maka wani abu mai girma na ilimi." Aba Hurairah ya ce, "In dai ilimi ne ka gaya mana, za mu ƙyale ka." Ya ce masa, "Duk wanda yake karanta Ayatul Kursi, to lalle Allah zai kare sa daga sharrin su," inji shi wannan aljanna yake gaya ma Aba Hurairah. Ya ce, "To yau ka hita, amma ga ka sake dawowa." Da Aba Hurairah ta yazo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma Ubay yazo ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya ce, "Ƙwarai ko wannan alkhabis ki yayi gaskiya, sai dai kuma ƙarya ne yake yi, zai iya dawo." Kaga daga cikin abin da ya gayi an ce lalle kam da gaske ne, idan mutum yana karanta Ayatul Kursi, to Allah madaukakin sarki zai tsare sa daga sharrin aljannun da za su iya kama ɗan adam farmaki. Wannan aya mai girma tana da falala daban-daban kamar yadda muka ambata. Takaita ma aka yi da waɗannan falalolin guda biyu na cewa mutum zai samu lada wadda take ta musamman idan ya karanta ta, sannan kuma za ta kasance mishi kariya da waɗanda suke baya ganin su, wato aljannu. Sannan kuma idan mutum ya doge yana karanta ta a cikin dukkan sallar da ya ta farilla, gidan aljanna ne makomarsa. To kaga bai kamata a ce mutum zai yi wasa da karanta wannan Ayatul Kursi ba. Mutum ya ci gaba da karanta wannan Ayatul Kursi a kowane hali kake ciki, to Allah madaukakin sarki zai kawo maka agaji, zai kawo maka mafita. Sannan kuma in kana karanta ta a kowace sallah ta farilla, to lalle Allah madaukakin sarki zai yi sanadiyar saka aljanna ta dalilin haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah yake cewa, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu, Allah, wannan suna suna ne wanda Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce suna ne na Allah al-A'zam, shine daga cikin sunayen Allah suna mafi girma wanda babu wani suna wanda yake da irinsa a cikin sunayen Allah gaba ɗaya. Yace babu suna wanda yake da girman wannan suna na Allahu. Allahu shine suna mafi girma a cikin sunayen Allah. Wannan suna ya zo wurare daban-daban fiye da 1000 a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai inda ya zo da Allahu aka kashi da siga ta rufu'a kamar nan. Akwai inda yake zauwa da Allaha, shi ma yana da yawa ƙwarai a cikin Alƙur'ani. Akwai inda yake zauwa da Allahi. Gaba ɗaya waɗannan sigogin guda uku sun zo: Allahu, Allahi, Allaha, duka dai Allah maɗaukakin sarki ake nuhi. Wannan shine ma'arifa wanda ya fi kowace ma'arifa sama ma'arifa. Masu karatun nahawu, idan an ce wanga abun ma'arifa ne, ana nufin abun da an san shi ne da zatinsa, alami kenan, ma'arifa an san shi. To lalle sunan Allah shine a'riful ma'arif. Da ka ce Allahu, an san kawai ba wanda kake nuhi sai Allah maɗaukakin sarki ɗai tilo. Wannan fa Imamul Junni ya hikaito daga babban malaminsa Imam Sibawaihi, bayan rasuwarsa ya yi mafalkinsa cewa Allah maɗaukakin sarki ya darajanta wannan malami na Larabci, Imam Sibawai. To sai ɗalibin yake tambayar sa cewa, "Malam, ya aka yi ka samu wannan daraja?" Ya ce, "Na samu wannan daraja ne a wurin Allah, saboda da ni zo ina gayin abubuwa na alami na ma'arifa a cikin nahawu, nice Allahu huwa ariful ma'arif. Nice duk wata ma'arifa ta duniya, to Allahu shine mafi cancanta ya kasance da an ce Allahu, to an san da cewa lalle Allah ake nuhi." To wannan sunan ya zo kamar yadda muka ce wurare da yawa Alƙur'ani, sai dai akwai sura ɗaya tilo wadda sunan ya maimaito a kowace aya, tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To tun daga farkon sura sunan ya ta maimaituwa har zuwa ƙarshen wannan sura. Ita ce sura kaɗai a Alƙur'ani wadda kowace aya sai da aka maimaita lafazin Allahu Allahu a cikinta. Amma akwai surori aƙalla 10 waɗanda wannan sunan bai zo ba a cikinsu. To Allah maɗaukakin sarki, la ilaha illa huwa, ba wani abu da ya cancanta a bauta ma, ba wani abu da za a bauta ma bisa cancanta sai Allah. Daga ce babu wani abin bauta sai Allah, ana iya cewa akwai wasu abubuwa waɗanda ake bauta ma, sai dai ba su cancanci a bauta musu ba. Amma da an ce Allahu, to la ilaha illa huwa shine mafi cancanta wanda ya dace a bauta ma. Imamu Nasiru Sa'idi a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman yake cewa la ilaha illa huwa, ay la ma'budu bi haqqin siwahu, ba wanda ya dace a bauta ma bisa cancanta sai Allah. Duk wani abu da aka bauta ma bata ce in dai ba Allah ne ba. Wa huwa al-ilahu al-haqqu alladhi tata'ayyanu an takuna jami'i anwa'il ibadati wat-ta'ati wat-tala'a lahu. Imam Nasiru Sa'idi yake cewa shine ubangiji wanda ya cancanta a bauta ma duk gabaki ɗayan ibadu da ɗa'a, to ba wanda ya cancanta aima sai Allah maɗaukakin sarki. Yake cewa wannan saboda yana da kamalar siffofi masu girma, sannan kuma ya dace da bawa ya bauta ma Allah shi kaɗai ta hanyar bin umarnin da duk Allah ya ce a yi ka bi, sannan da duk barin abun da Allah ya ce a bari a bari. Wannan shine bautar da zaka ma Allah ta gaskiya. Duk wani abu da Allah ya ce a yi a yi, za ka yi wannan abun. Duk abun da Allah ya ce a bari, za ka yi ƙoƙarin barin wannan abun. Mala yake cewa duk wani abu da za a bauta ma koma bayan Allah, to an bauta ma banza da yohi in dai ba Allah aka bauta ma ba. Duk wata ibada da za a yi ɓata ce, kuma ba za ta samu karɓuwa ba in dai ba Allah maɗaukakin sarki aka bauta ma ba. Alhayyu alƙayyum, Allah maɗaukakin sarki shine rayayye wanda ya tsayu da rayuwa ta har abada, wanda a kullum rayuwarsa tana nan ba za ta ɗauke ba. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Komi da kowa sai ya mutu, mutuwan ma gaba ɗaya da kanta ita ma sai ta mutu, amma Allah maɗaukakin sarki zai tabbata da rayuwa cikakka. Shi yasa da Allah ya tashi nuna ma ɗan adam cewa da wa ya kamata ka dogara, sai ce wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut, ka dogara da rayayyen nan wanda yake da rayuwa ta musamman, wanda baya mutuwa. Duk wani wanda ka dogara da shi zai mutu, ko ka mutu ka bar shi, ko shi ya mutu ya barka. Amma Allah shine yake da rayuwa cikakka wanda mutuwa ba za ta riske shi ba, rayuwa cikakka wadda take kammalalla, rayuwa sifaffa cikakka wadda ta tattaro siffofi na ji gaba ɗaya, ta tattaro siffofi na gani gaba ɗaya, ta tattaro siffofi na ilimi gaba ɗaya, ta tattaro siffofi na ƙudura gaba ɗaya. Wannan ita ce cikakkar rayuwa wadda Allah yake da ita. Allah ya ce Alƙayyum.
Allah wanda ya tsayu akan zatinsa, sannan kuma ya tsayu wajen kula da bayunsa. Allah shine yake da ƙayyuma wadda take cikakka. Allah ya ba mazaje ƙayyuma, inda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce maza su ne suka cike da ƙayyuma, su suke gudanar da sha'anin mata saboda irin sadakin da suka ba da da kuma haƙƙi wanda Allah ya baiwa maza akan mata. To ƙayyuma ta Ubangiji, kasancewarsa da zatinsa, ita ce ƙayyuma mafi girma, mafi kamala. Allah baya buƙatar komi wajen kowa. Allah baya buƙatar komi wajen kowa, amma kowa da komi yana da buƙata wurin Ubangiji. Kowa yana da buƙata wajen Ubangiji. Hadisin kursi ya tabbata cewa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku bayuna, dukkan ku talakawa ne sai wanda nin wadatar da shi. Ku nemi in wadatar da ku, zan wadatar da ku. Wannan yake nuna wadata ta musamman. Lalle Allah Maɗaukakin sarki shine yake da wannan wadata ta musamman. Wannan ƙayyuma ta Ubangiji, ƙayyuma ce wadda ta tattaro magana, ta tattaro siffofi na kamala, ta tattaro arziki, ta tattaro amana, ta tattaro gudanar da bayunsa akan abun da ya so ya gudana akan su, sai ba abun da Allah ya ga dama ya baiwa bayu gudanar da shi. Amma babu wanda yake mahalu wanda aka halitta wanda yake da ƙayyuma ta musamman sai dai wanda ya yi halittan Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata cewa wannan sunayen guda biyu na Alhayyu Alƙayyum su ne Ismullahi Al'azam, sunayen Allah mafi girma, wanda idan ka roƙi Allah da su zai baka duk wani abu da kake nema. Kuɗi kake nema, wadata kake nema, to lalle idan ka roƙi Allah da waɗannan sunayen zaka samu. Ibn Majah ya fitar da hadisi hasan a cikin littafinsa As-Sunan, hadisi na 3756 a cikin Kitabud Du'a. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Ibn Marduya ma ya fitar da wannan hadisi a cikin tafsirinsa har zuwa daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Umama Al-Bahili. Abi Umama Al-Bahili yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ismullahi al'azamu alladhi idza du'iya bihi ajaba fi salasi sura, suratul Baqara wa Ali Imrana wa Daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan Allah mafi girma wanda idan ka roki Allah da wannan sunan to Allah zai karɓa maka duk abun da kake so, Allah zai baka. Dakka ce har da kaza shi ma sashi ciki. Idan ka roki Allah da waɗannan sunayen nasa a'azam, to lalle Allah zai baka duk abun da ka roƙa. Manzo Allah ya ce wannan sunayen suna cikin sura guda uku. Sura ta farko ita ce suratul Baqara, sura ta biyu ita ce suratul Ali Imrana, sura ta uku ita ce suratul Taha. Hisham ibn Ammar yake cewa, kamar da Imam al-Khatib al-Baghdadi yake cewa a cikin Tarihu Dimashq, ya ce muka bibi waɗannan surorin wai mu ga wani sunaye na akwai su a Ali Imrana, akwai su a Baqara, kuma akwai su a Daha. Yace sai muka tuke da cewa wannan su ne sunaye guda biyu na Al-Hayyu Al-Qayyum. A cikin Baqara nan sun zo Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyul Qayyum, Alif Lam Mim, Tanzilul Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi, ba ita ba, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyul Qayyum. A cikin Taha, wa anatil wujuhu lil Hayyul Qayyum. Wannan ya ce bayan sun bibi Alqur'ani suka gano cewa lalle waɗannan sura sunaye na Ubangiji al'azam wanda waɗannan surorin suka tattaro, to shine Alhayyu Alqayyum. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addu'ar da yake yi, ya hayyu ya qayyum Bi rahmatika astaghith, ko kun bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Mutum idan yana karanta waɗannan sunaye yana roƙon Allah da su, to lalle zai ga biyan buƙata a cikin duk abin da ya sama gaba. Kai dai ka riƙa maimaita, kai tsakaninka da Allah, ka bi ladabi na addu'a, to lalle zaka samu karɓa ta addu'a idan kana karantawa. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Sannan ka roƙi abin da kake so, ka dage kana yi, dan ka ce kai kai buƙatar bata zo ba, a'a, tana nan ta ci gaba da yi, zaka gani. Me kake so, me kake so, duk ka sani. To lalle ka tashi ka bi dare domin ka riski abin da kake so, domin ka yi addu'a da waɗannan sunaye mafiya kyau, zaka ga Ubangiji zai kawo maka agaji, zai karɓa maka. Allah ya kawo mana agaji gaba ɗaya. Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wannan fa Ubangiji wanda ya cancanta a bauta ma shi kadai, wanda yake da rayuwa cikakka, yake da qayyuma cikakka, to la ta'khudhuhu sinatun, gangadi baya dokar Ubangiji, gangadi baya dokar Ubangiji, wala nawm, balantana bacci. Gangadi baya dokar Allah, balantana ma bacci ya doki Allah. An san gangadi ko wanda wanga yi? To wannan gangadi baya dokar Ubangiji, balantana ma bacci ya doke sa. Kenan abu mafi karanci ba zai doki ma Ubangiji ba, balantana bacci. Wannan hadisi ya tabbata daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa Ubangiji baya bacci, yana juyar da aikin ini da kuma aikin dare, yana yin komi ne saman kan tsarin da ya tsara musu. Aikin ini yana zo ma Ubangiji, haka aikin da ake a dare yana zo ma Ubangiji. Ba wani abu da yake sauka akan ilimin Allah. Shasa Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa yake cewa wannan abun da aka ambata na cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, cikakken rayuwa, cikakken ƙayyuma kaɗai ce bacci ko angaje ba zai ɗauke ta ba. Amma rayuwa wadda take bata cika ba, kamar rayuwa ta bil adam ko abun da yake kama da bil adam ko kuma dabba ko kuma abun da baya da ƙayyuma cikakka, to lalle bacci na iya ɗaukan mutum ko kuma angaje ya ɗauke sa. Angaje zai iya sabce mutum, haka bacci ma zai iya kwashe bil adam. Amma Allah Maɗaukakin sarki la ta'khudhuhu sinatun wala naw, wannan yake nuna rayuwa kammalalla cikakka wadda Ubangiji maɗaukakin sarki yake da ita. Kai ɗan adam idan an ce baka bacci, to lalle na ƙasa ne gare ka, rishin lahiya ne ma gare ka. Wani zai iya ka ƙara a wurin malamai yana cewa na kasa bacci a cikin dare, ban iya bacci, saboda ashe yin bacci kamala ne. Kisa 'yan boko suke ca, 'yan boko ko likitoci, mutum ya samu awa 8 ya ta bacci kamar gawa, awa 8 ya yi yawa. Dama dama awa 3 ko awa 4 a cikin awa 24 mutum ya ɗanyi kwana, saboda ƙwaƙwalwa ta samu ta huta. Saboda an yi malamai na salaf irin waɗanda za a ce maka waɗannan malaman ba sa bacci saboda bincike da karatu, sai dai su ɗan dogara haka da littafansu, idan kuma an ɗan jima su farka su ci gaba da karatu, kamar irin su Imamun Nawawi. Imamu Zahabi ya kata tarjama sa a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa Imamun Nawawi bai san abin da ake ce ma bacci ba, bacci bacci ka kwanta kai ta bacci har da munshari. To lalle akwai waɗanda wasu malamai ba su sa abin da ake ce ma bacci ba. Idan kaga mutum yana ta bacci, yana ta bacci, to lalle waɗannan mutanen kan Allah dai ya sauwaƙe. Yasa mai ta'alimi daga cikin shawarwarin da yake badawa, ai yana cewa a rage bacci. Ɗalibin ilimi in yana son ya samu ilimi, to sai ya rage bacci. Amma kana son ka yi bacci kuma kana son ka zama malami, to wal jununu qununu, aukan ma yake kala kala ci. Sa wani yake cewa taraktun noma rabbi fil layali li ajli raka ya maulal mawali, fa wafiqni ila tahsil al ilm wa ballighni ila aqsal ma'ali.
Yace taraktun nawma rabbi fil layali, ya ce Ubangiji ni a dare na bar bacci saboda in samu raidaka. Allah ka bani samun ilimi mai albarka, ka hauhawar da ni akan matakai abi yabo. To wannan dan a ce ne lalle bacci game da ɗan adam hali ne akan ɗan adam na nakasa, amma game da Ubangiji a ce baya bacci to hali ne na kamala. Idan an ce ɗan adam baya bacci to hali ne na nakasa. Idan an ce ɗan adam yana bacci hali ne na kamala. Amma idan an ce Ubangiji yana bacci hali ne na tawaya. Idan an ce Ubangiji baya bacci hali ne na kamala. Wannan shine bambancin wanda ya halitta da kuma wanda aka halitta. Afa mai ya khaliqu kamalla, shin wanda yayi da wanda bai yi ba ɗaya ne? Ba ɗaya ne ba. Shi sa Allah shine yake da kamala mafi cikar kamala wanda kawai sai dai ka ce haka baka iya siffanta ta. Idan ɗalibai sai a tashi a dage, a zage damtse, a rage bacci. To Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun, gangadi baya ɗaukar Ubangiji, wala nau balantana bacci. Ya'lamu ma fis lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abun da yake sama da duk abun da yake ƙasa to lahu na Ubangiji na. Imam Nasir Sa'di yake cewa huwal malik wa ma siwahu mamluk. Duk wani abu wanda yake ba Ubangiji ba to mallakar Allah ne. Allah shi yake mallakar wannan abun, shi yake mulkin wannan abun, wanda yake da mulki cikakke akan duk abun da yake ƙasa da duk abun da yake sama. Saboda mulki cikakke zai dawo ma Ubangiji, ko da ko nan kaga a duniya akwai wanda suke dan mallakar wani abu, amma a ƙarshe dai za a ce limanil mulku yau, kowa ya shiru ya ce lillahi alwahidul qahhar. Kenan kaga mulki gaba ɗaya, kulillahumma malikal mulk, ga Allah ne mulki gaba ɗaya yake. To wannan shine lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Malam Sidi yake cewa huwal khaliqur razzaqul mudabbir, Allah shine yayi halitta gaba ɗaya. Duk wani abu da ka gani a nan duniya Allah ya halicce shi. Shine lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abun da yake sama na halitta, duk abun da yake ƙasa na halitta to Allah ya halicce shi. Ko da kana ga wani abu da ɗan adam yayi to Allah ya ba da ilimi aka yi wannan abun. Wa huwa razzaqu, Allah shine yake arziki bayu, wanda kowa ga Allah zai koma ya samu arziki. Allah yake cewa shine Razzaq, inna Allah huwa Razzaq dhul quwwatil matin, shine ar-razzaqu wanda yake ba da arziki kuma yake arzikitar da bayunsa. Kuma arzikin Allah ko zai ba kowa abun da yake so na arziki ba zai kare ba, ba zai rage ba. In zai rage kamar ma ka tsoma allura a cikin teku abun da ta fito shi na zai rage a wurin Allah bayan ya ba kowa abun da yake so. Sasa hadisin kursi Allah yake cewa da bayu gaba ɗaya na farko da na ƙarshe za su zo su taru a waje ɗaya, kowa ya ce Allah ka bani kaza, wani ya ce Allah ya bashi arziki, wani ya ce Allah ya bashi kaza ya bashi, kowa za a ba ba tare da abun da yake wurin Allah ya rage ba. To kaga Allah shi yake da arziki, sai mu roƙe shi ya ba mu, Allah ka ba mu arziki mai albarka. Wa huwal mudabbiru, Allah yake juyar da abun da yake sama da ƙasa. Duk wani abu da ka gani a sama da duk wani abu da ka gani a ƙasa, to lalle Allah yake juyar da wannan abun. Wanda ba Allah ba halitta shi aka yi, wanda ba Allah ba baya iya arzikita ka da komi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abdullahi ibn Abbas cewa ihfazallaha yahfazak, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Hacca yake cewa ka sani da duniya za ta taru gaba ɗaya ta ce wani sai ya yi arziki, to wallahi ba zai samu komi ba na arziki sai abun da Allah ya so ya basa. Kuma wannan zancen an riga an gama. Tun ɗan adam na cikin cikin ma'aifiyar shi za a rubuta bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk abin da zaka samu a duniya sai an rubuta. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku nemi arzikin ku ta halal. Idan ka neme shi ta haram, da ka yi haƙuri da ta halal zai zo maka. To Allah shine yake da komi, kuma Allah shine ya mallaki komi da komi wanda yake sama da kuma wanda yake ƙasa. Wannan ma da aka kawo tana nuna al'umum, kamar yadda Sa'idi yake ci a cikin qawaidul fiqhiyya ko wa al tufidul jam'i fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi wa ma wa man tufidani ma'an kullul umumi ya ukhayya fasma'i. Daga cikin al'umum da siyagul umum akwai ma duk wani abu wanda yake a sama duka ka sa shi, duk wani abu wanda yake a ƙasa to na Ubangiji ne. An gane ko? To Allah madaukakin sarki yake cewa man dallabi yashfa'u indahu illa bi idni, wane ne zai yi ceto a wurin Ubangiji face sai da izinin Allah madaukakin sarki? Babu wanda zai yi ceto a lahira sai Allah ya ba sa dama ta yi ceton. Ba wanda za a yi ceto a lahira sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ceci wane, lokacin nan ne za a ceton wane. Ba wanda zai iya ceto sai an ba sa dama, ba wanda za a iya ceto sai Allah ya ba da dama a cece sa. Kenan kaga ceto ya tabbata. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar da ceto. Ceto na farko shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wanda za a yi hisabi. Wannan shine ake ce ma shafa'atul uzma, ceto mafi girma ko kuma ceto mai girma wanda babu wanda yake da shi sai fiyayyen halitta. Za a zo ko wajen ko wani annabi tun daga Annabi Adam, a zo wajensa a ce Annabi Adam kai ne babanmu gaba ɗaya, ka roƙi Allah a muna ceto domin a bayyana ma kowa ya san matsayinsa. Saboda wannan rana ta alkiyama Allah ya yi fushi, irin fushin da bai yi irinsa ba kuma ba zai taɓa irinsa ba. Annabi Adam ya ce na yi laifi ɗai, an ce ga in ci ice sai ni ci, to wannan laifin nake tsoron a ce missa ka ci ice a can aljanna, ya ce ba zan iya ba. Aka zo wajen Annabi Nuhu, aka zo wajen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai an zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da wannan ceton. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Ubangiji ya yabe sa, Allah ya ba sa abin da yake so a ceci bayu na hisabi. Wannan ceto na farko kenan. Za a yi ceto na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa zai yi ceto waɗanda suke ahlul ma'asiya, manzo Allah zai iya ceci waɗannan mutanen. Kamar yadda muka ce ceto sharaɗi ne guda biyu, sai Allah ya ce wani i ceto, sannan kuma sai Allah ya ce a ceci wani. Kenan ko Allah ya ce wani i ceto, in ka tafi ka cancimo wani sai Allah ya ce ba da shi ba, to kaga baka isa ka ɗauko shi ba, sai an ce ga wani can shi ya cancanta, to sai a ce sa da shi. Sannan kuma bayu na gari su ma za su yi ceto, bayu na gari za su yi ceto. Wannan bayun kuma Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya san ko su wane ne za su yi ceto. Daga cikinsu dai akwai shahidai wanda suka mutu a wurin gwagwarmaya, a wurin yaƙi, za su yi ceto. Alƙur'ani zai yi ceton masu karanta shi. Duk wanda yake karanta Alƙur'ani, yake tilawar Alƙur'ani, na ji alarmomi na ta dariya sun je ta haɗo bagas. Wanda yake karanta Alƙur'ani, yake tilawarsa da kyawu, yake kawo hukumce-hukumce, yake fahimta abin da ke ciki, to lalle Alƙur'ani zai cece shi a gobe alƙiyama. Suratul Baqara da Ali Imran za su yi ceto, za su zo su ceci waɗanda suke karanta su a nan duniya. Kaga ka kama jikinka ko nan ma ka ɗan shishige, dan da ka tsaya wani ya ce ba sai ya saka cikin to can babu wani abu da za a sa, kowa ya kama jikin shi. A Allah madaukakin sarki da kansa zai yi ceto, ya ceci wasu waɗanda suka cancanta a musu uquba. Allah madaukakin sarki zai musu afuwa, ya yi cece su, ya sa su aljanna. Allah ya ceto mu gabaki ɗaya, Allah ya sa aljanna firdausu ce matsayin mu gabaki ɗaya. Wannan ceton fa ya tabbata. Wasu aqidu lalatattu Suna rushe wannan ceton. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ceto a cikin ayoyi masu yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan dai yana ƙara nuna maka cikan waɗannan sharuɗa guda biyu. Nuna wanda zai yi ceton, Allah zai nuna wane shi zai ceto, kuma wanda ma za a ceto, Allah zai cewa a ceto wane. Kenan kaga wanda yake nuna cewa ceto akwai shi, kuma lalle za a yi ceto. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abun da yake bayawa gaba dawa da tahalikunsa, kuma ya san abun da yake baya baya ga tahalikunsu. Imam Sidi yake cewa ma yastaqbalu minha, ai Allah ya san wa ma khalfahum kin da aka ambata, abunda bayu za su fuskanta a nan gaba. Can kuma ma baina aidihim, ai ma madamin jami'il umur, duk abun da ya wuce a baya Allah ya san shi. Ya alamu ma baina aidihim, duk abun da ya wuce a baya wata halikai Allah ya san sa. Duk wani abu da ya wuce da zai wuce a nan gaba Allah ya san sa. Wannan yake nuna maka cikar ilimi na Allah, wanda ya san abun da za a yi a gobe, ya san abun da aka yi a jiya, ya san abun da ya faru tun fara duniyar da ya fara da ita, ya san abun da zai zo a ƙarshen duniya, ko ya zan ya zai kasance, wane lokaci zai kasance, duka Allah ya sani. Wanda yake nuna ilimi cikakke na Allah Maɗaukakin sarki. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, duk wani abu da bayu suka baro a baya Allah ya san sa. Duk wani abu da bayu za su fuskanta a gaba Allah ya san sa. Kuma sanin haka da Allah ya yi ba wai sani ne kaɗai ba da a sani kawai shikenan, a'a, sani ne wanda a ƙarshe za a saka ma kowa abun da ya yi. Duk abun da bawa ya aikata a jiya, duk abun da bawa ya aikata a shekaran jiya, abun da zai aikata a gobe daban da gobe da jibi, Allah ya san sa, kuma zai gaya masa cewa kayi kaza rana kaza, wuri kaza, lokaci kaza, mun gani, ga labari muke baka, kuma za mu saka maka abun da kai. Ɗan adam bai isa ya ce ƙarya ne ba. Wannan cika kenan da kamala tawa ta Allah. Wannan yake ƙara nuna maka cewa ashe lalle babu wani Allah wanda ya dace a bauta ma saman cancanta sai Allah. Saboda duk wani abu da aka ce abin bauta na, shi bai san abun da aka yi ba kandan shi, sannan kuma abun da za a yi bayan ba shi a nan bai san sa ba. Mun gane ko? Wanda za a cewa wani abin bauta na za a bauta masa, in ma mutum ko aljan ko dabba ko tsuntsu ko ice, to kan dan wannan icen a same sa, ko wannan mutuna a same sa, ko wannan abu a same sa, wai mi ake bauta ma ne kan dan shi a ce akwai sa? Mi ake bauta ma? Ha? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an. To wanda aka ɗauka ana bauta ma a cikin mutane kan dai ya kasance shay'an madakura, menene ake bauta ma? Ɗai kenan. Sannan kuma bayan wannan da ake bauta ma ba shi, to kuma me za a bauta ma bayan bai nan? Wannan amsoshi guda biyu ya kamata duk wanda yake bauta mu wani abu koma bayan Allah ya kamata a wa cewa wannan abun da kake bauta ma, kan dan shi wai mi kake bauta ma? Kuma bayan ba shi mi za a bauta ma? Kaga sai ya baka amsa. Amma mu da muke bauta ma Allah, mun san da cewa huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine farkon da baya da farko, shine ƙarshen da baya da ƙarshe. Kenan za muna bauta ma abun da farkonsa bata da farko dama, ƙarshensa kuma ita ma bata da ƙarshe. Kenan bautanmu muna yin tana akan cancanta, akan gaskiya, akan hankali na gari. Amma duk wani abu da ake bauta ma wanda ba Allah ba, ana bauta ma shirme ne, da kuma ana bautawa ne irin bauta ta rashin hankali.
Amma bautar da muke wa Allah mu musulmai, to lalle bauta ce wadda take cike da hikima, bauta ce wadda take cike da ilimi. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya muna albarka a karatuttukanmu, Allah ya sanya muna albarka a kasuwanninmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abin da muke yi. Allah Maɗaukakin sarki, muna tawassali da wannan aya mafi girma a cikin Alƙur'ani, muna tawassali da wannan sunayen naka guda biyu, ya Hayyu ya Qayyum. Allah ka biya muna buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Duk abin da yake alkhairi ne gare mu, Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da yake sharri ne gare mu, Allah ka tsare mu da shi. Allah ka ba mu lahiya, ka ƙara mana lahiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a garinmu. Allah ka yalwata muna arziki. Allah, wannan zafin da ake fama da shi, Allah ka kawo mana agaji. Allah, muna tawassali da wannan sunayen naka Al'azam, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, Allahumma qad hawaijana. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu. Ma'aurata waɗanda suke aure kwanaki kwanaki da wanda kuma za su zo gaba, Allah ka sanya albarka. Wanda suke da a hannu, Allah ka ba su zaman lahiya. Wanda suke nan suna jira, Allah ya sa a yi lahiya. Wanda ga sunan gaba gare ni kuma, Allah muna tawassali da wannan sunayen guda biyu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Allah ka zaba muna mata nagari, mata su ma Allah ka zaba musu maza nagari. Allah ka taimake mu da taimakonsa, Allah ka taimake mu ga taimakonka. A wannan karatun an dawo fara shi insha Allah ƙarhe 9, kamar yadda sanarwar su gaba 8:20. Yanzu lokaci ya sauya, in ga 9 ma wani lokaci sai an ƙara kaɗan. Kenan insha Allah 9 shine mafarin farawa in Allah ya reda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.